A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abati Kori ya rubuta. Ni kuma Ahmad A. Umar nake karantawa daga nan tashar Nagudu TV. Kuma idan ana biye da mu, mun tsaya ne a kashi na huɗu na karatun, yanzu kuma kashi na biyar na shirin zai ɗora.
Maraici mai sanya ƙwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.
Mai gidan Hajiya Aziza baya gari, don haka cikin fargaba da rashin sanin abin yi, ta buga masa waya tare da sanar da shi halin da ake ciki. Nan yake ce da matar tasa, "Ba komai, ki ba su ita su tafi tunda har sun tako kafa sun zo, don ba na son wata rigima ko fitina ta taso akan wannan magana." Jikin Hajiya Aziza ya yi sanyi da jin shawarar da mijinta ya yanke, ta rasa mai ke mata daɗi. Bayan minti 2, Alhaji Ibrahim, mijin Hajiya Aziza, ya sake bugo mata waya tare da cewa, "Baƙin sun zo da mota ne?" Ta ce, "A'a, motar haya suka shigo tare da ƙanina Musbahu ne ya rako su." Sai ya ce da ita, "Ki ba wa direba kuɗin mai ya mayar da su har gida." Cikin rashin jin daɗi Hajiya Aziza ta tashi don shirya kayan Abiya wacce ke zaune tana faman kuka. Iyayenta na ƙarya kuwa sai lallashinta suke yi. Cikin rashin jin daɗi Hajiya Aziza ta tashi don shirya kayan Abiya wacce ke zaune tana ta faman rusa uban kuka. Iyayenta na ƙarya kuwa sai lallashinta suke yi. Zuwa minti 40 aka shirya kayanta a mota, Hajiya Lubabatu uwar ɗakinta a wurin ɗinki ita ma ta iso da wuri. Saboda Hajiya Aziza ta sanar da ita komai ta waya, shi yasa ta zo don su yi bankwana. Shigowar ta cikin falo ta ga mata biyu zaune bisa doguwar kujera, ta gaishe su sannan ta wuce ɗaki inda ta tarar da Hajiya Aziza rungume da Abiye suna ta kuka. Musbahu kuma yana gefe guda, ganin haka sai ƙwalla suka cika idanun Hajiya Lubabatu don tsabar tausayi. Nan ta miƙa Abiya jakar da ke hannunta. "Ga wannan, ki yi amfani da su." Abiya ta sa hannu biyu ta karɓa ta yi godiya. Suka fito falo suka tarar da bakin Hajiya ta bawa na musamman a zaune. Hajiya Aziza ta ce da su, "Don Allah idan an sa ranar auren ku aiko mana, insha Allahu za ku gan mu." Suka fito zuwa jikin mota, Hajiya Aziza da Hajiya Lubabatu sun sa Abiya a tsakiya, kowaccensu riƙe da hannunta guda ɗaya. "Don Allah kada ku manta, ku aiko mana da batun auren nata," in ji uwar ɗakin Abiya, Hajiya Aziza. Ɗaya daga cikin baƙin ta ce, "Kada ki ji komai, insha Allahu za ku ga saƙo ko da ta waya ne." Abiya ta shiga gidan gaba, iyayenta na zaune a baya, direba ya ja mota suka nufi birnin Kanon Dabo. Fitar suke da wuya Hajiya Aziza ta kasa daurewa, sai ƙwallake ta kwarara a fuskarta saboda rashin jin daɗin rabuwa da 'yar ɗakinta Abiya. Hajiya Aziza na ƙaunar Abiya fiye da zaton kowa, shi yasa ta yi baƙin cikin rabuwa da ita. Musbahu kuwa ƙanin Hajiya Aziza daman ya saba zaman Abuja, don haka ko da ya rako bakin sai ya zauna domin ƙarasa hutunsa, kasancewarsa ɗan autan su Hajiya Aziza, shi yasa take matuƙar sansa shi ma. Hajiya ta bawa wacce aka fi sani da uwar yara ta samu kimanin shekaru fiye da 20 a cikin wannan mummunar sana'a tata. Saboda haka ta san duk wani munafurci da makircin da ke lullaɓe da kuma wanda ke binne dangane da abin da ya shafi wannan harkar ta zalunci. Uwar yara ce ta tura yaranta na musamman gidan Hajiya Aziza domin su gabatar mata da buƙatarta. Ita ce ta shirya komai cikin hikima da dabara, ba don komai ba sai don ta cimma burinta. Wala Allah mai sauraro ya yi mamakin kowane buri Hajiya ta bawa ke hari akan Abiya. Da farko dai tunda aka yi maganar karatun Abiya, uwar yara ta tsani zaman Abiya a wannan gida, kuma daga lokacin ta fara tunanin hanyoyin da za ta bi don raba ta da wannan gida mai alfarma. Kullum maganar ta shine wai Hajiya Aziza tana nuna mata iko akan Abiya, sannan tana zargin ta da rashin yi mata alheri yadda ya kamata, don ko bayan albashin Abiya, uwar yara na tsammanin wasu kyaututtuka da suka hada da zannuwa, sabulai, man shafawa da turare da kuma sarka, tunda gidan masu akwai ne. Matan manyan mutane sun saba yi wa Hajiya ta bawa ire-iren waɗannan kyaututtukan. Maimakon haka sai Hajiya Aziza take yi wa Abiya irin waɗannan kyaututtukan, wanda wannan ya sa Hajiya ta bawa ta fita daga ra'ayin gidan Hajiya Aziza gaba ɗaya. Baya ga haka, ita kanta Abiya na da laifi babba a wurin uwar yara, saboda tana zarginta da canza uwar ɗaki sakamakon bata taɓa aiko mata da komai ba duk tsawon lokacin da ta yi tana tare da ita. Abu na uku shine idan ta kuskura ta bar Abiya ta yi karatu, to tabbas ba za ta iya juya ta kamar waina ba. Uwar yara ta fahimci muddin ta bari Abiya ta karanci da ilimi, to hakika ya zama dole wata rana ta fahimci ashe babu wata dangantakar jini tsakaninta da uwar yaran. Zalunci ne kawai ya haɗa su.
Ire-iren waɗannan tunani ya sa Hajiya ta Bawa ta shirya komai a hankali cikin ƙarya da yaudara don ta raba su da ita. Shi ya sa ta samu wasu shahararru daga cikin yaranta ta shirya musu buƙatar ta cewa su je Abuja gidan Hajiya Aziza a matsayin 'yan uwan Abiya daga can ƙasar Kamarun. Hausawa suka ce, ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Yau ne satin Abiya da dawowa daga Abuja, Hajiya ta Bawa na ɗare-ɗare da barin ta tafi ta shawagi ko da kuwa cikin unguwa ne, duk da cewa ta san Abiya bata san kowa ba face ita. Ta samu kimanin wata ɗaya ba ta aikin komai, sai dai ta ci ta sha kuma ta yi barci. Dalilin barinta haka kuwa ba ta aikin komai shine wai hakan dabara ce a tunanin Hajiya ta Bawa, don kuwa a yanzu Abiya ta wuce mataki na farko, wato abin da suke kira kiwon kwikwiyo. Yanzu Hajiya ta Bawa ta sa ta a mataki na biyu ne wanda suke kira da karan farauta. Wanda wannan matakin na biyu shine wanda yake da haɗarin gaske ga yarinya ko uwar ɗakinta, saboda shine ke kai yarinya kan tsini a rayuwarta. Abin nufi dai shine an kasa ta a kasuwa, mai so ya taya, duk wanda ya fi kawo kuɗi shine mai rabo a cikin wannan harkar. Saboda nutsuwarta da basira da kuma tsaftar Abiya ga kyawun fuska da tsarin jini, shi yasa uwar yara ke da buri a kanta. Haɗarin da yara mata ke fuskanta a wannan mataki shi ke kai su ga sana'ar karuwanci, musamman yarinyar da aka bada ita ga mutumin da bata ra'ayinsa, ko mutumin da zai mata riƙon sakainar kashi, ko kuma mutumin da ya tanadi wulaƙanci don tunanin ya saye ta ne. To idan ba Allah ne ya yi ikonsa ba, yana da wahala a wanye lafiya. Duk da haka za ka ga wasu yaran Allah ya yi auren shine sanadiyar rabuwarsa da bauta ko kaskanci a rayuwa. Bayan wata 3, Abiya bata san me ake shirya mata ba, sai dai ta san cewa an ɗauko ta ne don yi mata aure. Hajiya ta Bawa ta ɗauko malami musamman don ya karantar da Abiya littattafai, ba don komai ba sai don ta saki jikinta. Zuwa wani lokaci Hajiya ta Bawa ta fara aikin Abiya wurare da dama da suka haɗa da kasuwa ko tasha da kuma gidajen ƙawayenta. Cikin dabara ta tallata ta ga jama'ar gari don su ganta, kullum tana cikin kwalliya da kayan da ta zo da su daga Abuja. Babu irin rubutun allon da ba a ɗura mata ba, wai don kawai ta yi farin jini. Sannan malamai suna ta addu'a don cire mata tunanin guduwa. Allah ka raba mu da zaluncin Hajiya ta Bawa, a cewar marubucin littafin Abbati Kori.
Sarki Allah ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Arrahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
Abiya ta fita daga sahun yarinta ta shiga na budurci, yayin da duk wanda ya ganta sai ya ƙara sha'awar kallonta. Tana dab da shiga shekaru 14 da haihuwa, amma saboda siffarta da kwarjininta da kuma wasu baiwa da Allah ya hore mata su, shi yasa jama'a da dama suka kyasa da ita har suka fara bincike a kanta. Wasunsu sukan samu damar bayyana mata ra'ayinsu, sai dai bata da ra'ayin kowa cikin masu harin nata. Yana daga cikin huɗubar da uwar yara ta yi mata cewa ta karɓi kuɗi a hannun samari, amma ko kaɗan wannan huɗubar bai shiga kanta ba. Babu ruwanta da kuɗinka, ballantana surutunka. Ko da masu santa suka fuskanci haka, sai suka fara haurawa ta katanga, wato abin nufi suka fara rige-rige don isa wurin Hajiya ta Bawa. Uwar yara ta samu abin da take so, don haka ta fara ware musu kuɗi tana yaudarar su ɗaya bayan ɗaya. Abiya na ganin duk irin kaiwa da kawowa da ake yi a kanta, kullum addu'ar ta shine Allah ya kare ta daga sharrin masu sharri, kamar yadda kawunta Alhaji Adamu da ya dukkan Shatu da kuma babarta Hajiya Jummai suka dukkufa wajen addu'ar nema mata tsari wurin mahaliccinta. Idan kuma kwananta ya ƙare, Allah ya yi mata baiwar Aljannatul Firdausi. Bayan wani lokaci da Abiya ta cika shekara 14, cikin masu harinta aka samu wani mai hannu da shuni wanda ya fi burge Hajiya ta Bawa da alheri iri-iri. Duk lokacin da ya hira da Abiya, yana miƙa kuɗi masu kaurin gaske don ya shawo kan uwar yara da kuma jawo hankalinta. Alhaji Babuga Sanda, wanda ake yi wa laƙabi da suna Almakashi saboda tsabagen rashin sanin darajar igiyar aure, shine manemin Abiya. Kwata-kwata shekarunsa ba su fi 35 ba, amma ya auri mata sama da 10, kuma dukkaninsu 'yan mata. In taƙaice muku labari, a cewar marubuci Abbati Kori, Almakashi ya faɗa wa duniya kuma kullum yana faɗa wa kowa cewa mata kamar riga suke, in dai ka yi wanka sai ka canja wata. Hajiya ta Bawa ta san shi kuma ta san halin shi sosai, amma saboda kwaɗayin abin hannunsa sai idanuwanta suka rufe. Sadaki kawai sai da ta karɓi ₦550,000 a hannunsa da maganar cewar babu kayan ɗaki. Almakashi yana da komai a gidansa, Abiya kawai yake buƙata. Haka uwar yara ta karɓi kuɗin auren Abiya ba tare da ta tuntuɓe ta ba, ballantana ta shawarce ta. Babban abin da ya bawa Hajiya ta Bawa mamaki shine lokacin da ta tunkari Abiya da maganar auren Alhaji Babu Sanda, sai kawai Abiyar ta ce da ita, Mama, na yarda da zaɓinki idan har ke kin yarda da shi, tunda ni ban san shi ba. Duk da cewa uwar yara ta shirya mugunta ne tsantsa ga 'yar ɗakin ta Abiya, amma sai da jikinta ya yi sanyi saboda bata taɓa tsammanin Abiya za ta amince cikin sauƙi haka ba. Ji take sai sun kai ruwa rana. Hajiya ta bawa ta yi godiya da kuma sa albarka ga Abiya. Ta fita tana dariya cikin zuciyarta tare da tunanin aikin bokanta ya yi kyau. Asirinta ya kama Abiya.
Amarya ta shiga lalle.
Ba da wani ɓata lokaci ba aka ɗaura auren Abiya da Almakashi a ƙofar gidan Hajiya ta bawa da ke hoto da Tsamiyar Boka. Wannan shine burin uwar yara akan 'yar ɗakin ta Abiya. Ta kai ta gidan miji ba ko tabarma da buta. Kai, su Hajiya ta bawa an yi asara. A cewar marubuci Abbati Kori. Uwar yara ta tsoratar da angon Abiya cewa idan ya kuskura aka rasa Abiya, to ba shakka zai amsa kira a kotu. Ba don komai kuma ta yi haka ba, sai gudun kada a zo neman ta gidanta, ko da hakan ta faru. Wai hakan rigakafi ne a wajenta, Hajiya ta ba wa uwar makirci. Dukkanin kayayyakin da Almakashi ya kawo na auren Abiya masu tsada ne, babu zani ɗaya da kuma aka ɗinka mata. Uwar yara ta handame komai saboda ganin Abiya ta zo da kaya masu tsada daga Abuja. Abiya ba ta da surutu, shi yasa ba ta magana sosai ko hira. Tun bayan rabuwarsu da Murja ba ta ƙara yin wata ƙawa sa'arta ba, mafi yawancin matan da ta yi mu'amala da su a baya akasarinsu waɗanda suka girme ta ne ko wanda ma ta fi su. Duk da cewa ta yi ƙawaye a gidan Hajiya ta bawa da gidan Hajiya Lubabatu wajen koyon ɗinki, amma babu wata abota ta shakuwa tsakaninsu da ta wuce gaisuwa. Musamman a gidan Hajiya ta bawa, inda ta lura da halayyar yara da dama wajen sakarci da ƙuruciyarsu a dalilin rashin tarbiyya. Tun lokacin Abiya ta san Allah ne kawai ya kiyaye ta ba wani ba, domin a makaranta irin ta gidan Hajiya ta bawa, an bawa kowace yarinya damar yin hira da saurayi, har ma da tambayar shi kuɗin kashewa tare da gabatar masa da buƙatunta na yau da kullum. Sannan kuma idan kin samo, dole ki ware na uwar yara. Cikin waɗannan yara akwai waɗanda tun Abiya na Kaduna suke zaune a wannan gidan, ire-iren waɗannan yara tuni ta fita harkar su. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Almakashi mijin Abiya ya jinjina mata, don ko a faɗarsa duk matan da ya aura a baya bai taɓa samun su da budurcinsu ba, sai akan Abiya wacce ta riƙe amanar ta tsakaninta da Allah, wadda shi ne ya kare ta, ya kiyaye ta, kuma ya tsare ta daga aikin alfasha. Kimanin watanni 3 kenan da auren Abiya, amma bata taɓa yi wa mijinta musu ba, yi na yi, bari na bari ne a tsakaninta da shi. Haka ta riƙe shi sau da ƙafa, bayan miji ta kuma riƙe shi a matsayin uba a gare ta. Ba don komai take yin hakan ba sai don a matsayinta na yarinya mai basira. Ta auno cewa gidan mijinta ya fiye mata gidan Hajiya ta bawa saboda haɗarin da ta gani a baya. Almakashi da matarsa suna zaune a cikin sabon gidansa da ke Kwana Shida da ke cikin Unguwa Uku. Almakashi ya yi suna kan harkarsa ta fata, ya san sana'ar ƙwarai da gaske saboda ita ce rufin asirinsa na saye da sayarwa na fatu da yake yi. Sai Allah kuma ya ɗaukaka shi a cikinta, ya samu arziki sosai. Sai dai kash! Idan ka juya ka dubi ɓangaren rayuwarsa ta fuskar zamantakewarsa da jama'a kuwa, za ka same shi mutum ne mai tsananin faɗin rai, kasancewarsa gajere, kakkaura kuma mai ƙaton ciki. Almakashi baya ganin kan kowa da gashi, musamman mata waɗanda ya ɗauke su kamar rigar sawa. Ba shi da mutunci ko na misƙalar zarratin dangane da abin da ya shafi aure. Bai taɓa zama da mata biyu ba a lokaci ɗaya don zunzurutun rashin adalcinsa. Duk da irin biyayyar da Abiya ke masa, amma tana matuƙar tsoronsa a dalilin yadda ta ga yana ji da kansa. Ga shi da fariya da abin duniya, ta fuskance shi mutum ne mai son wulaƙanta mutane domin ta ga yadda yake wa 'yan uwansa da abokansa da kuma yaransa na harkar kasuwanci. Yana da 'ya'yansa guda uku kuma kowannensu da uwarsa, kuma babu wadda ke zaune a gidansa. Abiya na son ta roƙi mijinta da ya sai mata keken ɗinki ko injin saƙa don ci gaba da sana'arta, amma ta kasa saboda kunya da tsoron kada ya yi mata wulaƙanci. Haka suke zaune ba ta shiga harkarsa idan ya wuce hakkinta da ke kansa, shi da kansa yana mamakin yadda matarsa ke rayuwa da shi ba tare da ta taɓa buɗar baki ta tambaye shi ko kwandala ba. Bayan kuɗin cefane, ballantana ta nemi sutura ko sabulu da man shafawa. Tsakaninta da ɗakinsa ma sai idan yana ciki, da zarar ya fice sai ta janyo ƙofa ta rufe. Abiya ta ɗauki wannan matakin ne don ta fahimce shi a matsayin mutum mai son kayansa, ga shi rashin yarda, kuma baya son ya ajiye abu a canza masa wuri ko ma ya nema ya rasa. Da zarar mace ta kuskura ta taɓa masa kayansa wai don tunanin shi mijinki ne, to kuwa ranar da zaki sha wulaƙancin da zaki kwammace kiɗa da karatu. Almakashi yakan iya dukan mace sosai yayin da ransa ya ɓaci. Ganin bai damu da yi mata hira ba, shi yasa ita ma bata damu da shiga harkarsa ba.
Sai a sama-sama ya fara kula ta sosai, inda har ya fara bata labarinsa. Wata rana suna hira a ɗaki sai yake tambayar ta, "Ko menene labarinki?" Abiya ta rasa ta inda za ta fara saboda babu wanda ya taɓa tambayar ta wani abu makamancin haka. Nan sai ta amsa masa da cewa, "Kamar yadda ka sani, sunana Abiya, kuma ni a gidan mama na taso." "Wace ce mama?" Almakashi ya tambaye ta. "Hajiya ta Bawa mana," in ji Abiya. "Ai ita ce mama, a wurinta na taso." Almakashi ya dube ta ya ce, "Abin nufi, menene dangantakarki da ita, kakarki ce ko babarki ko kuma ‘'yar uwarki ce?" Abiya ta yi shiru domin ba ta da amsar wannan tambayar. "To daga ina aka kawo ki?" Almakashi ya ƙara tambayar matar tasa. Abiya ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma dai mama ta ce wai ni marainiya ce." Wannan shine lokacin farko da Abiya ta fara kiran kanta da sunan marainiya.
Maraice na da sanya rauni, muna ƙulla. Rashi na iyaye da muni, muna ƙulla. Kunci wahala sun yi tsanani, rashi na iyaye da illa.
To, a ɗaya ɓangaren kuma yau ake visiting day, wato ranar ziyara a Federal Government Girls College Potiskum. Murjana tare da bakinta da suka hada da mahaifinta Alhaji Adamu da mahaifiyarta Habiba da kuma ƙannanta Anas, Ahmad da kuma Al'amin. Suna zaune bisa ƙatuwar darduma a harabar makarantar suna hutawa. Ƙawayen Murja suka zo don gaida iyayenta, inda Habiba ta amsa tare da tambayar sunayensu. Sun samu lokaci mai tsawo suna hira, bayan la'asar suka kama hanyar komawa Gombe. A halin yanzu Murja tana JSS 3, ma'ana wato aji uku kenan a matakin sakandare. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci za su fara jarabawar 6334, wato jarabawar kammala aji na uku a sakandare. Cikin ƙawayen Murja akwai wacce jininsu ya zo ɗaya sosai mai suna Maryam. Ajinsu ɗaya, ɗakinsu ɗaya, kuma kullum tare suke zuwa karatu. Maryam ta san Abiya a dalilin labarinta da Murja ke yawan yi mata. Murja tana da hotunan Abiya kala-kala da ta ɗauke su ta ɓoye ba tare da sanin mahaifiyarta ba. Cikin hotunan Abiya da Murja ke da mallakar su, daga cikinsu akwai wanda ya fi ɗebe mata kewa. Wani hoton da aka ɗauke su su biyu suna sanye da kaya iri ɗaya. Suna zaune ne cikin fulawowi bisa kan fararen kujeru, kowannensu ɗauke da lallausan murmushi akan fuskarsa. Hoton ya yi matuƙar kyau sosai, shi yasa Murja ta ɗauke shi daga wurin mahaifiyarta. Wannan hoton yana ɗaukewa Murja kewa a duk lokacin da ta tuno da ‘yar uwarta Abiya. Tana son ta kamar yadda take son kanta, saboda labarinta da ta ji daga bakin malamansu da kuma maƙwabta. Iyayen Murja suna ta ƙoƙarin ɓoye mata abin da ya faru da Abiya domin kada hankalinta ya tashi. Kullum cikin gaya mata zancen ƙanzon kurege suke. Baya ga haka, akwai wani ƙaton hoto da ke manne jikin bango a falon mahaifin Murja wanda ke matuƙar tayar mata da hankali ba tare da iyayenta sun fahimci hakan ba. Cikin hoton ya ƙunshi ita Murja ɗin da Abiya tare da iyayensu da kuma Anas yana jinjiri bisa cinyar Habiba mahaifiyarta. Yadda tsarin hoton yake shine Murja na zaune a gefen mahaifiyarta, Abiya kuma tana jingine da kawunta Alhaji Adamu. Duk lokacin da Murja ta zo hutu, takan yawaita zaman falo saboda kawai kallon wannan hoto, kuma hankalinta yana matuƙar tashi kan hakan. Yanzu kullum tunaninta shine idan ta girma mahaifinta zai kai ta wajen Abiya kamar yadda ya sha yi mata alkawari. Wannan kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa, Hajiya Aziza da ƙawarta Hajiya Lubabatu sun yi mamaki da har yanzu ba su ga goron auren Abiya ba, duk kuwa da cewa an yi musu alkawarin gayyatar su bikin idan lokacin yayi. Hajiya Aziza har ta gaji da neman wayar Hajiya ta Bawa, wanda kullum dai amsar guda ɗaya ce take samu in ta kira, wato "not available at the moment." Uwar yara ta jima da canja layin wayarta saboda ta san za a neme ta don jin labarin Abiya. Kuma ta tanadi wulakanci na musamman a duk lokacin da Hajiya Aziza ta yi gigin zuwa gidanta da sunan jin labarin Abiyar. Bayan shekara guda da auren Almakashi da Abiya, sarkin haƙuri mai baiwa daga Allah. Mijinta ya yi yayi ta shiga harkarsa don kawai ya ci mata mutunci, musamman yadda ya fara jin raɗe-raɗe, jita-jita da kuma gulmace-gulmace cewa Abiya fa shegiya ce. Haka ta taso ba ta da iyaye, babu kuma wanda ya san danginta. Ire-iren waɗannan surutai da maganganu suna fitowa ne daga bakin matan da ke zaune a gidan Hajiya ta Bawa, har labarin ya zo kunnen shi Almakashi. Da ya ga ta ƙi shiga harkarsa ballantana ya samu damar da zai yi mata korar kare, sai ya fara fito da wata tsarfar yi mata tambayoyi iri-iri. Wai ke wane ne ubanki? Daga ina aka kawo ki? Kuma su waye suka kawo ki gidan Hajiya ta Bawa? Abiya ta amsa da cewa ni marainiya ce, Ban san iyayena ba, amma akwai 'yan uwana a ƙasar Kamaru. Kuma kamar yadda ka tambaya ko su waye suka kawo ni gidan mama, ni ma gaskiya ban sani ba. Lokacin da aka kawo ni ina ƙarama sosai. Da Almakashi ya ga Abiya ta fara kame-kame, nan take ya fara gaskata labarin da ya ji a gari. Abiya ta amsa tambayoyin Almakashi cikin gaskiya ba tare da ta ɓoye masa komai ba, saboda ta san cewa kasancewarsa mijinta yana da damar sanin asalinta. Ranar wata Juma'a da daddare, Almakashi ya shirya ya nufi gidan Hajiya ta Bawa don jin amsar wasu tambayoyinsa dangane da matarsa. Uwar yara ta yi murna da ganinsa, ji take ya zo gaishe ta ne kamar yadda ya saba zuwa. Bayan sun gaisa sai ta tambaye shi, "Matarka dai tana lafiya ko?" Sai ya ce, "Lafiya ƙalau, bata san zan zo ba shi yasa baki ji gaisuwarta ba." Ya ƙara da cewa, "Wato Hajiya, gaskiya ƙananan maganganu sun yi yawa game da cewa matata ba san iyayenta ba, har wasu na zargin cewa ita shegiya ce. Menene gaskiyar wannan maganar ne?" Hajiya ta Bawa ta ce, "Ita matar taka ce ta sanar da kai haka?" "Kin fi ɗan dako sanin tasha," in ji Almakashi. "Ke ce uwar ɗakinta, don haka na zo na ji daga gare ki." Uwar yara ta yi dariya sannan ta ce, "Ka taɓa neman sanin hakan ne kaga ba a sanar da kai ba? Ai babu wani batun wasan ɓuya akan wannan maganar. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi." Uwar yara ta kwashe labarin Abiya kakaf ta sanar da mijinta Almakashi. Da ya ji Hajiya ta Bawa a cikin labarin da ta bashi ta tabbatar masa Abiya da ya jagwalce, ma'ana yarinyar da ba san iyayenta ba ko zuri'arta. Nan take sai ransa ya ɓaci, ya ce da ita, "Amma me yasa Hajiya tun wuri baki sanar da ni hakan ba?" "In sanar da kai me?" In ji Hajiya ta Bawa. "Har yanzu nan da nake magana da kai babu wanda yake da tabbacin cewa Abiya shegiya ce. Abin da ya sa kaga wannan maganar zargin na kewayawa shine dukkaninmu mun san matar da ta kawo mana Abiya gidan nan. Sunanta Hare, wata tsohuwar karuwa ce kuma dillaliya. Mun saba da ita tun a Ashaka shekaru fiye da 20 da suka shuɗe. Tun ranar da ta sa kafa ta fice daga cikin gidan nan ba mu ƙara jin labarin ta ba, ballantana mu ji sallamarta. Amma wallahi ka ji na rantse maka ba ita ta haifi Abiya ba. Da a ce ita ce mahaifiyarta da wannan zargin zai zama gaskiya, tunda na san Hare kamar yunwar cikina." Da Almakashi ya ji cikakken bayani akan Abiya kuma daga gindin magani, wato uwar goyonta, nan take ya gaskata zargin da ke kan matar tasa. Daga nan kuma ya sanya wa Abiya fuskar dodo. Bayan ya dawo gida ya ci mutuncinta da baƙaƙen maganganu kan cewa ta yi masa ƙarya, ashe ita ba 'yar halak ba ce, kuma ta ɓoye masa. Abiya da ke durƙushe a gabansa sai kuka take yi tana ba shi haƙuri. Nan yake ce da ita, "Ke 'yar dillaliyar karuwa, abin da nake so da ke shine ki tattara naki naki ki bar min gidana gobe da safe, don gaskiya ba zan iya zama da 'yar gaba da fatiha ba. Allah ya tsine wa dai Hajiya ta Bawa da ta haɗa wurina da ke. Haba, shi yasa na ga hankalinki yayi yawa, ashe baiwar 'yan shegu ne da ke ban sani ba." Ya shiga ɗakinsa ya bar ta a falo sai faman rusa kuka take yi.
Maraici mai sanya ƙwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.
To ma sauraro, a nan za mu tsaya cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta ne, kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku shi daga nan tashar Nagudu TV. Ku kasance da mu a shiri na gaba don jin kashi na shida na labarin yadda za ta kaya.
Maraici mai sanya ƙwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.